Al'amali ma tarda. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, muna hadisi na 99. Zamu tashi kenan dadan inda take cewa, dadan inda ya karanta, mun gama karanta iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, haka ne ba? Khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Faraja biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarjufu fu'adahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da malaika Jibril ya karantar da shi wayannan ayoyi, manzo Allah sai ya dawo da wayannan ayoyin gida, yarjufu fu'adahu, zuciyar shi na bugawa saboda tsorata. Tsorata ba ragwantaka ba ne, halitta ce a jikin ɗan adam wadda kuma har annabawa idan suka ga abun tsoro suna tsorata. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ce wadmum ilayka janahaka minar rahab, ka damƙe abin nan janaha, fuka-fukanka kenan, dantsanka guda biyu haka daga zuciyarka saboda tsoro. Annabi Musa da ya ga sandar shi ta zama macijiya sai zuciya ta fara bugawa ya tsorata. Allah ya ce a'a, wadmum ilayka janahaka minar rahab fadhanika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'i. An gane? Annabi Musa ma ya tsorata, zuciyar shi ta buga. Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni, kada ku tsorace su, ku tsorace ni. Suna tsorata. Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ma a nan yarjifu fu'adahu, zuciyar shi tana bugawa. Ɗabi'a ce, ai halitta ce a jikin adam ya zama ka tsorata din. Amma tsoron da annabawa suke ba irin kuma tsoro irin namu na ragwantaka ko na ba ne, a'a, su tsoro ne na halitta kamar da kasan abu yana ganin abun tsoro ne. Akwai kuma mutanen da Allah yake ba su wai ba sa tsorata. Akwai wani bawan Allah na san shi, ya ce shi a rawar shi sau ɗaya taɓa tsorata tun da ya wayo. Wallahi tun da ya wayo sau ɗaya taɓa tsorata, shi kuma haka Allah ya shi. Nace me tsorata ka? Yace wani gida ne duk mutanen da suka gidan sai a ce ana jin ihu, ana jin ƙara, ana jin waye, ba za a iya zama a gidan ba. Mai gidan ya rasa yadda zai yasa a kasuwa aka ƙi siya. Ye aka ce kai gidan ba kyau, kuma gidan lungu ne, gida ne a lungu a bayan wani gida hakan nan, gidan gashi wani kala. Yace a shi a bashi zai zauna. Aka bashi, yayi kunduma ya ɗauki matar shi ya kai gidan. Matar shi kwanan ta uku ta bar gidan. Wallahi ya ce haka ya zauna a gidan. Matar shi gida tana ciki ta aifa a gida. Yace su ɗaya taɓa tsorata. Zai dinga jin abubuwa haka. Yace wallahi in yaji ana wani hayaniya, wani ihu, wani waye, ya ce wallahi kawai juya yake gyara kwanciya ci gaba da baccin sa. Darajar ba? Wallahi wallahi ya ce wallahi malam ban taɓa tsorata ba. Yace wani lokaci zan ji kuliyoyi sun zo har kan shimfiɗa ta suna ihu. Yace in na juya na haska da toci da ce su waye wa'annan? Shi kai as ku fita. Wallahi ya ce sai jabar ya juya. Kai ka san Allahu akbar. Yace so ɗaya ya je bayan gida, wata kuliya ta biyo shi da ta mai wani irin abin da suke haɗin nan. Yace shine da ya juya ya ji ras kaɗan. Yace amma da ya ji wannan rasin, ya ce da ya ƙuye mata gudu kuma har kan garu suka hau tare. Yace shine ya tsorata da sai ya yi a rayuwarsa. Wallahi malam ya san shi lokacin da yake wani fentin makaranta, wallahi makulli muke bashi, shi kadai yake kwana a cikin makarantar nan, da daddare yake kwana yake aiki. In zai kwanta haka zai kwana a aji, wallahi shi kadai ya fito ya sallah asuba a nan, ya je ya buɗe makaranta ya shiga da safe shi da ya fita tafiyarsa. Nace ba tsoro? Yace haba. Yace shi wallahi in za a kai shi tsakiyar daji a yi tafiyan kilomita 1000 da shi, a aje shi a daji, wallahi zai bacci. Haka Allah ya yi su. Akwai wanda kuma su, akwai wanda kuma su kuma masha Allah. Akwai wanda na san shi idan kadangare ya shigo ɗakin sa, wallahi idan matar shi ta fitar. Ta ce yare ce wallahi ba zai kwana ɗakin ba, sai dai matar shi ta fitar. Shi ma baiwa ce Allah ya bashi. A'a, to ba baiwa bace. To tarju fu'adau fa dakal ala Khadija, manzo Allah sai shigo jana na Khadija binti Khuwailid radiyallahu anha, maman mu. Fa qala zammiluni zammiluni, annabi ya ce a lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Fa zammaluhu, Nana Khadija sai ta lulluɓe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hatta zabanahu rawa, har sai da wannan firgitar da tsoratar ta bar zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li Khadijatu akhbarha al-khabar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba wa Khadija labarin abin da ya faru da shi na mala'ikan da ya gani, da yadda ya matse shi, da irin abin da ya karantar da shi. Da karkashi to ala nafsi, ya ce kai ina ji wa kaina tsoro. Irshadus Sari Al-Qastalani a cikin sharhin Bukharin sa yake cewa abin da take yi laqad khashitu ala nafsi shine wani abu na jinya zai iya sama ni kamu samu na Ko kuma wannan abin fa ba mamaki ma zai iya kashe ni. Fa qalat Khadija, Nana Khadija sai take cewa kalla, tace a'a, wallahi ma yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai taba tozarta ka ba. Innaka latasilur rahim, tace wallahi saboda dalili kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal, tace kana taimakon dukkan mutumin da al'amarin shi bai daidaita ba. Mutum ne ya kama nan ya sake, yana cikin matsaloli damuwa, zai zo ka taimaka masa iya abin da zaka iya, kuma al'amuransa su miƙe. Da haka dukkan wanda mastaqarra amruhu, mutumin da ya zama yana cikin damuwa da firgita tashin hankali, kana taimakon sa don ya samu waraka. Wa taksibul ma'adum, sannan dukkan wanda ba yi da shi yana zuwa wajenka ya samu abin da in ba a wajenka ba a wajen wani bai isa ya samu ba. Mutum bayi da sana'a, manzo Allah zai zo ya nema mishi sana'a. Mutum zai zo neman taimako, ka bashi taimakon da in ba a irin wajenka ba babu wani wanda zai iya taimaka masa in ba a wajenka ba. Kafiri manzo Allah ya bashi garken raƙumai. Arni ne za a tafi yaƙi, manzo Allah ya je wajen shi aka ɗauki hayan kayansa, ya ce a zan bi ku yaƙin saboda in kula da kayana. Annabi ya ce bi mu. Ana zuwa da aka je yaƙin ma sai aka samu arnan ma sun ma gudu ba amma yaƙin ba ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka dawo gida, mutumin zai hada raƙumansa, zai hada kayansa, makamansa na yaƙi kai ya tafi. Annabi sai ya ce tsaya, ya ce a to ai manzo Allah ba ma yaƙin ba. Ya ce a'a, nawa ne kuɗinka? Aka yi lissafi, annabi ya ɗauki kuɗin shi cash ya bashi. Garken raƙumai da aka samu a filin yaƙin, sai manzo Allah ya ga kafin ta kallon wannan garken raƙuman. Annabi ce ko dai kana so ne? Sai ce a ya manzo Allah, wannan dukiya irin wannan waye zai ki? Bayan annabi ya biya shi kuɗin makamansa, ya ce irga makamanka, irga daidai, ba abin da ya bata. Manzo Allah ya ce ɗauki raƙuman na baka kyauta. Ya ce a ya manzo Allah ba ma yar wasa da kai. Ya ce a ba wasa nake ba, ɗauka kawai je kana baka kyauta. Are ne ba. Ya ce sai na ga kamar da wasa annabi yake, ya ce sai na sa a gaba zan kora. Ya ga sabai kowa ya kama harkarsa. Annabi ya fara gogin sa, ya ga ba wanda ya ce min kai baka san wasa ba ne, ba wanda ya tsida ni. Ya ce ya ga fa tafiya nake da su, ina ta kada su, ban ji an ce min dawo ba. In na juya sai in ga kuma kowa yana harkokinsa. Ya ce can da na yi nisa sai na yi birki, sai na dawo. Na ce ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulullah. Ya ce wallahi inda ba mutum ba annabi ba ne ba zai iya min irin wannan kyauta ba, ni ba addinin sa ba ba. Ya ɗau ya hana mutanen sa ya ɗauka ya bani. Ya ce wallahi in ba annabi ba wanda zai iya min wannan. Na'am, bismillah.
Wannan ta sake wani zauna aka kai aka je wajen yaƙi, ba a yi yaƙi nan ba aka biya shi. Akwai karatu a cikin da nake so.
Ba a je aka je wajen yaƙi, wato mutanen da aka je yaƙa ne sun gudu.
Eh, ba ya amfani da kayansa. Shi ne ke so mu fahimta.
Ba a yi amfani da kayansa ba.
An shiga yarjejeniya.
Eh, ƙwarai da gaske, terms and condition na contract.
Ni ne nake ma wani mota zan je Kano.
Haka ne.
Muka yi cinikayya da shi.
Eh.
Na je Potiskum sai na ce zan so. Inda ya kamata sai
Za ka biya shi kuɗin zuwa Kano ne. Haka ne mana.
shi kuma
Idan motar shi ta ɓaci zai nemi mota ya kai ka Kano.
yawa ko ya bani.
Ko ya baka kuɗin da zai rage ma zuwa Kano.
Ni kuma zan sauka a motar ko na gode ba zan yi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Fahimci haka jama'a.
Gaskiya ne.
Ka ɗauki keke na za ka je waje kaza, keke na ya kasa sai ka fita.
Eh. Eh.
Kai ma idan ba ka je wajen ba sai ka cewa a'a a ina ₦10 ne.
Za ka biya shi. Eh.
Wannan ₦50. Wannan shi ne
Ƙa'idar musulunci. Ƙwarai da gaske.
inda ya kamata mu nuna ma mutane.
Gwar gaskiya ne. Wa taksibul ma'adum wa tuqirri dayf, tace sannan ya manzo Allah kakan karɓi baƙuncin baƙi. Wannan kuma sunnar baban shi ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Eh, wa tuqirri dayf, kana ɗaukan ɗawainiyar baƙi. Wa tu'inu anana wa'ibul haqq, sannan kan taimaka a dukkan abubuwa da za su taso na taimaka a gaskiya. Duk inda wani abu ya taso wanda ake buƙatan a taimaka wa gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan wajen ba da gudunmawarsa. Don haka a nan wannan iya gaban nan, kafin mu shiga magana akan tafiyarsa wajen Waraqata bin Naufal, malamai suka ce akwai wani darasi da wannan karatun yake karantar da mu. Abu na farko shine gudunmawar da mace ta ƙwarai take bayarwa a rarrashin mijinta. Kun kula? Annabi yana zuwa gida na Khadija abin da ta fara shine lulluɓe shi. Manzo Allah yana ganin cewa ma laqad khashitu ala nafsi, ina ganin cewa fa jinya za ta same ni ko wannan abin zai halakar da ni. Tace kalla, a'a wallahi ma yukhzika Allahu abada. Ka duba yadda matar ke rarrashin sa, ke rarrashin sa. Wannan yasa malamai suka ce idan za ka yi aure ka nemi matar da idan ka shiga damuwa Damuwarka damuwarta ne. Ba wadda in ka zo gida, akwai matar da muka je muka yi kes kwanakin baya, mijinta ya zo gida yana cikin fushi, sai ta tashi a gaba ta dinga mai dariya. Eh, baka dariya kai ma. Oh, muguwa ce? Wai fan ya zo gida faran shaɓace fa. Me ne kuke dariya? Wai irin ya zo gida na shaɓace kawai sai ta tashi gaba ta dinga mai dariya wai. Wani kuma ta ce masa wai to yau ne ka shigo fuskar dai an yi fuskar shanu. To Allah ya rufa asiri. Idan mace ta ga mijinta a cikin damuwa, Manshawi a cikin fannin ta'amul ya ce kamata yayi ta ɗauki damuwarsa ta nuna ita ta ma fi shi damuwa, ta fi shi rikicewa, ta rarrashi mijinta. Sannan macen ƙwarai so ake idan ya zama mijinta yana cikin damuwa ta yi iyayinta wajen ta ga ta rarrashe shi har sai hankalinsa ya kwanta. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Khadija ta ga manzo Allah hankalinsa ya kwanta sannan ta samu nutsuwa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce a nan wannan gabar malamai suka ce inda kala maganar Khadija cewa kalla ɗin nan tace innaka la yusibuka makruh, duk wani abu da zai cutar da kai ba zai same ka ba. Me yasa? Saboda Allah madaukin sarki ya baka halayen ƙwarai, Allah ya baka halayen kirki, Allah ya baka ɗabi'u na gari. Da wannan sai malamai suka ce dukkan mutumin da yake ɗabi'un ƙwarai, ɗabi'un kirki, abin madalla, abin ayaba, yana iya zamanto masa wani sani da Allah zai dinga tunkuɗe masa mugunya. In ka zama mutumin kirki, to Allah sai ya dinga tunkuɗe maka cutarwa. Da abin da zai maka illa Allah zai dinga tunkuɗe maka. An gane Hausan nan? Saboda idan ya zama kana cikin bin Allah, to Allah madaukin sarki zai dinga baka kariya saboda ka zama waliyin Allah. A wannan gabar za mu fahimci ya halatta kenan a yabi mutum a gabansa idan har an san yabon ba zai cutar da shi ba. Na ga shi ya cewa kalla la yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tuksibul ma'dum wa tuqirid dhayf kaza kaza. Yabon manzo Allah take a gabansa. Idan yanzu an san yabonka a gabanka ba zai sama girman kai da jiji da kai ka zo ka halaka ba daga ƙarshe, babu laifi a yabe ka a gabanka. Mun gane? Ko kuma cikin yabon akwai maslaha, wannan babu laifi, ya halatta. Sannan ana so ta'asisu man hasala lahu makhafatan, ana so dukkan mutumin da ya shiga cikin damuwa a gaya masa wasu abubuwa wadda za su jawo hankalinsa zai samu nutsuwa. Misali, mutum ne talauci ya dame shi, sai zama magana kullum bai da magana sai magana talauci, sai a ce masa wani tabbas mun sai talauci yana damun ka, ga mata ga yara ga iyali, amma fa kar ka manta akwai wanda yanzu ya fi ka talauci kuma yana kwance a asibiti. Ai ba gori ka masa ba, ka gaya masa cewa shi yanzu akwai wata ni'ima da Allah ya masa wadda wani ya ma rasa ta. Wani fa yanzu ya fi ka damuwa amma yana kwance a cikin kabari. Wani fa iyalansa yanzu so suke su gan shi ma ya gudu ya bar sa, su zo ma ya su in ya da yana nan za ma su ɗauki ɗawainiyar gidan, amma yanzu gashi ma baya nan. Amma mutum abu a ga masa abu bayanai na wasu falla da Allah madaukin sarki masa in yana cikin damuwa sai ya samu nutsuwa. Sannan wannan gabar take nuna mana falala mai girma da Allah ya wana na Khadija. Shi yasa malamai suka yi saɓani game da wai tsakanin Nana Khadija da Nana Aisha waye falala ne. Maganar da malamai suka farin jayarwa, duk hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa zaka ga yakan sa Nana Khadija da Nana Aisha. Manzo Allah yake cewa kamula min rijali kathirun wa lam yakun nisa illa Khadija binti Khuwailid wa Asiya binti Muzaham wa Maryam binti Imran. Manzo Allah sai kawo, in ya kawo tawagan mata da suka kai makura wajen zama as-siddiquna, sai kawo Nana Khadija da Asiya da Maryam. Duk wannan sai malamai suka ce Nana Khadija fi. To inda aka samu saɓani shi da akwai ruwayar da manzo Allah ya kawo su sai ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa'i ka fadlu thariri ala sa'irin ta'ami. Falan na Aisha akan sauran matan duniya kuma kaman falalan biredi da kakide ne akan sauran tawagan matan duniya. Wannan yasa masu ganin na Aisha tafi sai suka ce wanda wannan hadisin, wanda suka na Khadija tafi sai suka ce wannan hadisin. To amma bari mu je yanzu mu ma za mu rura matsalar mu. Wanda yake nuna maka kuma bayan falal da Allah ya na Khadija, tana da hangen nesa ƙwarai da gaske, sannan kuma tana da ƙarfin zuciya, tana da zurfin tunani. Idan matar aure tana so ta rabauta a wajen mijinta, malamai suka ce ana so ta sifanta da wannan sifa guda uku. Idan mijinta ya shigo gida, ta zamanto tana da ƙarfin zuciya, kar karayan mijinta ma ya karya ta. Kaga mace da saurin kuka, mijinta ya zo ya shiga cikin damuwa, idan kuma ta sa shi a gaba da Allah sarki mai ta rusa ihu, da kukan ta sai ƙara masa damuwa. Eh, ya zama in mijinta yana cikin damuwa, ita Tana da ƙarfin zuciya, sannan kuma ta zama zuciyarta tana da juriya, sannan ya zama ta yi zurfin tunani wajen yaya za ta nutsar da mijinta. Menene damuwarsa yanzu? Matsala kaza ne. Me matsalarsa? Matsala kaza ne. Me yake damunsa? A abin da yake damun mijinta da shi za ta gwada ta taimaka masa wajen magance masa matsala. Mijinta ya zo shagon shi an ce yayi gobara, ko kuma an ce kayan shi an kama, ko wani abu na kai ta arziki ya same shi, tana da gwal ɗinta ya ta ɗauko, ta ya shiga damuwa, sai ta ce kawo hannunka mai gida, sai ya ta buɗe ce kawo hannunka, sai da sa mai ta ce ga wannan, in ya buɗe sai ga sarƙar gwal, me za a yi da shi? Sai ka je ka siyar ka jajari. Me amfani tana ajiye kana cikin damuwa? Idan Allah maɗaukin sarki ya kawo buɗe daga baya a miyar mun. Akwai bawan Allah da wallahi ba zai taɓa manta da matar shi ba. Kwangila ya samu bai da kuɗin da zai yi kwangilar. Matar tana da sarƙa 700,000 baban ta ya siya mata lokacin aure. A lokacin da sarƙoƙi suka tashi ne ta kai miliyan 1.5. Ta ɗauko ta bashi ta ce gashi a yi aikin, idan an samu sai a miyar mun. Kuma ya kwangilan kuma ya samu riba ya miyar mata, ya ce ba zai taɓa manta da wani alkhairin da ta masa ba. Idan da ba matarka ba waye zai ɗauki 700,000 ya baka, ko miliyan 1.5 ya baka, ko ya baka ma ka san ai ba kamar dai a ce matarka ba. Eh, amma abin da yasa amma matan suke tsoron baku. Na? Eh, fa suna tare. Ita kadai ce har yanzu Malam Sani. Dole ai. Eh, abin da yasa suke tsoron baku. Akwai da sai da kayan ɗakin ta wallahi, ta ba wa mijinta kuɗin. Kwanan ma muka yi da wani nake bashi labari, nace na ga ma san matar. Ta sai da kayan ɗaki ta ba wa mijinta kuɗin, wallahi Allah ya dawo da wadata. Sai da ta waye gari baba askira daga katifa sai lida ne a ɗakin ta, komai da ta siya. Ya tsiyace gaba ɗaya ta bashi ya mai da kayan shago, Allah maɗaukin sarki ninka arziki. Sai ya ce mata zai yi aure. Sai da to da kafin a yi auren a maida min kayan ɗaki na mana. Sai ya kawo kuɗinta da takarda. Ya ce in za ki ɗauki ɗaya ki ɗauki ɗaya, in za ki bar ɗaya ki bar ɗaya. In kai ne wani za ka ɗan me za ka yi? Bari mu ji ra'ayin dattawa. Ah, yanzu dai sai yake kun gane wasar? Sai yake wato kayan mijinta ne Allah ya kawo mai karen arziki. Sai ta sai da kayan ɗakinta ta bari daga katifa sai lidan ɗaki. Ta bashi ya mai da jari, sai Allah ya kawo wadata sama da na da. Sai ya ce zai mata kishiya. Sai ta ce yanzu da a zo za a mata aure a ga ɗakinta haka. Kuɗinta da ya karɓa ya maida mata kayan ɗakinta. Sai ce to, sai ya kawo takardar saki da kuɗinta ya ajiye mata, ya ce in za ki ɗauki kuɗin ki ɗauki wannan takardar, in za ki bar kuɗin ki bar takardar. Sai na ce kai ne wani za ka yi? Za ka bar takardar ka bar kuɗin ko za ka ɗauki kuɗin ka bar takardar?
Ni zan ɗauki kuɗi idan mace ne ya je ya
Eh, sai ya ɗauke ka ɗauki takardar ba?
Eh, rashin mutunci ne.
Eh, shi. Ai nan da ba mata labarin nan ba ku ji ba. Yadda ka san a tawaso bihi. Suka haɗa baki gaba ɗaya suka ci malam duka biyu za mu ɗauka. Sannan duka biyu mana. Ta ɗauki saki ta ɗauki kuɗinta. Eh, kai ma haka za ka yi ba? To ai ka gani. Sannan malamai suka ce ka samu mata ta ƙwarai irin na Khadija a rayuwarka, ko maka ko mai koyi na Khadija ba ƙaramar ni'ima bace daga Allah. Minna ce daga Allah. Khadija me yasa ta taimaki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokutan da manzon Allah ya fi buƙatar taimakon kowa. Ta ƙarfafi manzon Allah a lokacin da manzon Allah ya fi buƙatar ƙarfafar kowa. Ta taimaka manzon Allah wajen isar da saƙon Allah. Gida-gida take bi take samun mata, ta dinga musu da'awa gida-gida. Ta ɗauki dukiyarta gaba ɗaya ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen taimakon da'awa. Sannan ta dinga rarrashin manzon Allah a duk ƙalubalen da yake fuskanta har sai da manzon Allah ya kai zuwa ga gaci. A lokaci guda kuma malamai suka ce qamar bi huquq zawjiyya. Ta yi zama da manzon Allah shekara 15 kafin a ba manzon Allah annabta. Ta yi zaman shekara 10 da manzon Allah bayan shekara 15 kafin a bashi annabta. Ta yi shekara 10 da manzon Allah bayan annabi an bashi annabta. Saboda yadda ta kula da 'ya'yanta, ta kula da mijinta, ta ɗauki ɗawainiyar gidanta gaba ɗaya ba ta da kashi ko kaɗan, ba a taɓa samun matsala ba, shi yasa manzon Allah har ta rasu bai mata kishiya ba. Dan ba inda zaka ce ga lafs na da Khadija, maganar tsafta lafiya, kula da yara lafiya, kula da miji lafiya, taimakon miji lafiya, komai da ka sani mace miji na buƙata a wajen matarsa 100% manzo Allah ya sama na Khadija babu inda ta samu kashi.
Ta karantar da mata wannan, ana so mace zama kowane side ya zama she is active. Ta ɓangaren yara a same ta sound, ɓangaren mijinta lafiya, kowane ɓangare zama tana kokartawa. Shi yasa manzo Allah lokacin da Khadija ta rasu, annabi ya shiga damuwa, matuƙar damuwa da bai taɓa shiga damuwa irin wannan ba. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin 24343. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da aka ambaci na Khadija, manzo Allah sai ya dinga yabanta matuƙar yabo, ya ta yabanta, ya ta gwada ce da gwada ta. Wata rana Aisha take cewa sai kishi ya kwashe ni. Da kishi ya kwashe ni sai nake ce masa, wai ya manzo Allah, me yasa ne idan aka ambato na Khadija sai ka dinga yawan gwada ta kana yabanta? Mace ce fa mai jan da shi kinan ba ta da haƙwara. Allah maɗaukin sarki ya baka macen da ta fi ta alkhairi. Annabi sai ce ma abdalani Allahu khairan minha. Ke kina so ki ci Allah ya canza min da ke kin fi ta alkhairi? Wallahi Allah bai canza min da mace mafi alkhairi na Khadija ba. Wannan hadisi yasa malamai suka ce na Khadija ta fi na Aisha. Qad amanat bi idh kafara bi nas. Ita ta yi imani da ni ɗallin ɗal, ita kaɗai tilo, lokacin da duk mutanen duniya ba wanda ya imani da ni, kowa ma ya kafirce min. Wa saddaqatni, ta gaskata ni, hina kadhabani na lokacin da duk duniya kowa ƙaryata ni yayi. Fa wawasadni bi maliha, ta taimaka min da dukiyarta. Idh haramani nasu, da kowa ya hana dukiyar shi taimaki addinin Allah. Wa razaqallahu azza wa jalla waladaha, Allah ya bani haihuwa da ita a lokacin da Allah ya hana ni haihuwa da dukkan mata. Annabi ba gode wa na Khadija ba, ba na Aisha ba afwan, amma ita ta haihu da ni, ke ai baki haihu da ni ba. Ai fadila ne, ni ma ce a ce ta haihu da kai ko? Da haka sai ki gaya min ai wannan abin da Khadija ta min, ke wanda kika min guda ɗaya gaya min. Khadija na Aisha sai ta yi shiru. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim da yake wannan hadisi na cikin Muslim sai yake cewa sanda manzo sallallahu alaihi wasallam kewa na Khadija, shi yasa yake gabatar da yabanta akan yaban dukkan mace. Sannan me yasa manzo Allah yake son ta? Qurtubi yake cewa ta yi dukkan abin da zai sa ta bari bari take. Ta taimaki manzon Allah a duk abin da miji yake buƙata a rayuwarsa na aure, a taimaka masa. Muslim ya rawaito hadisi na Aisha da kanta take cewa lam yatazawwajin nabi ala Khadija, yamma na Khadija kishiya ba har sai na Khadija ta rasu. Sannan a babin imani duk al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kakaf a mata babu wadda ta kai na Khadija imani, babu. Duk al'umman nan ba babu wanda ta kai na Khadija imani. Da haka shi yasa fasannat zalika li kulli man amana ba'daha fa yakulaha mithl ajruhunna. Annawawi yake cewa dukan mata da ta yi imani a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija ce ta fara sunnantar da mata su yi imani. Da haka Nana Khadija na da ina da ladanta. Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila ila yawmil qiyamah. Duk mata da ta yi imani to ta yi koyi Nana Khadija ne, tana sa Nana Khadija na samun ladanta. Annawawi yake cewa wannan hadisin na karantar da mu idan mace ta auri miji ana so ta riƙe amanar zama da mijinta, sannan ta nuna ta kiyaye so da ƙauna ga mijinta. Mata su dinga nuna wa maza suna ƙaunar suna son su. Sannan ta kula da babin zamantakewarta na aure, da kuma koda a shi kuma miji koda a ce matarsa ta rasu, koda a ce matar shi ta mutu, inda tana da alkhairai to ya dinga faɗin alkhairinta a bayan rayuwarta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abi Huraira, hadisi na 3820, ya ce Jibril ya zo min, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, sai ce ya manzo Allah, ga can na Khadija, tare da ita akwai koko, ta kawo maka idam wa ta'am, ta kawo maka miya da abinci a cikin koko, aw sharab, ko ta kawo maka wani abin sha a cikin kokon. Fa idha hiya atatka ya Rasulullah, idan na Khadija ta zo maka, faqra alaiha salam min rabbiha, kace Ubangijinka yana mata sallama, Allah da kanshi yana mata sallama, wa minni, ni ma malaika ina mata sallama, wa bashirha, kamata albishir, bi baitin fil janna, wani gida a aljanna min qasabin da lulu aka gina shi, la sakabun fihi, cikin gidan babu hayaniya, wala nasab, babu gajiya a cikin gidan, iya hayaniya da ta ji a duniya ma ya ishe ta.
Iya gajiyar da ta yi a duniya ya ishe ta, a lahira ba za ta sha wannan wahalar ba. Akwai darussa da za mu ɗauka rayuwar na Khadija. Ana so mace zama tana cikakken ba da kulawa ga mijinta, sannan ta dinga shirya mijinta guziri a duk lokacin da ta san mijinta zai dawo. Nana Khadija lokacin da manzo Allah yake zuwa Garo Hira yana bauta, tace idan ya tafi kafin manzo Allah ya dawo zan shirya masa guziri dan ya ƙara ɗauka ya ƙara koma wajen bautarsa. Shi yasa duk abin da miji mace ta fahimci mijinta na so, to ta dinga taimaka masa wajen cimma burinsa a wannan abu, matuƙar abin ba sabon Allah ba ne. Nana Khadija ta ga manzo Allah ibada yake so a rayuwarsa, sai take shirya masa guziri da dan abin da zai ɗauka ya tafi da shi Garo Hira dan bauta. Kafin manzo Allah ya dawo ta ƙara shirya wani, yana zuwa zai ɗauka ya ƙara kuma. Ba ta cewa ya manzo Allah watan ka kaza ka tafi ka bar ni, ni wani irin aure ne wannan? Ba ta yi wannan ba, ta ba wa manzon Allah dama dan cimma burinsa a rayuwa. Kuma na ganewa? Sannan duk lokacin da miji ya shiga cikin tashin hankali, Nana Khadija ta koyar da mu mace ta rarrashi mijinta, iya rarrashi. Kai duk abin da mace za ta yi na rarrashi ta rarrashi mijinta, kai ta maida shi kamar jaririn ta rarrashe shi ya kai ta yi. Abu na biyu, ana so mace a kodayaushe ta zamanto mai cikakken hankali, mai kulawa. Ana so mace kafin mijinta ya gaya mata damuwarsa, ta dinga fahimtar fuskarsa, yau fa yana cikin matsala, yau yana cikin farin ciki, yau yana da damuwa, yau yana da kaza, ba sai ya gaya mata ba, kawai ta kalla ma ta gane. Shine cikakken hankalin mace. Ta dinga aiki da kwakwalwarta wajen kula da me mijinta yake so, ta dinga kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Idan mace za ta yi aure, ana so ta kula da waye zai zamanto tsararta a rayuwa ne, ba wai sai mai dukiya ba ko mai matsayi. Khadija lokacin da za ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a duk matan garin Makka ba wanda ya kai ta arziki. A lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah fa ba mai kuɗi ba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai dukiya ba ne, ba mai wadata ba ne, ba mai arziki ba ne. Ko da manzo Allah yana da rufin asiri da dan gwargwado, to amma dai arzikin shi bai kana na Khadija ba. Dan Nana Khadija labarin annabi ta ji, ta yadda za ka gane in ma annabi na da abin hannu a lokacin to bai kai na Khadija ba. Labarinsa ta ji game da amanarsa da riƙon shiga dukiyar mutane da kulawa, ta tura aka kira shi, ta ce ina so zan baka dukiyata, ka kai min ƙasar Sham, ka siyar min da ka, idan ka dawo ribar da aka samu sai mu raba. Ta haɗa manzo Allah da bawanta Maisara. Maisara da suka tafi a hanya suna tafiya suka yada zango a gindin wata bishiya. Akwai wani rahib, wani mai bauta irin bautar Yahudun nan, yana kan saman tsauni. Ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gindin wata itaciya. Yayi sauri ya sako, ya ga Maisara, Maisara kai, ya ce kai bawan Allah, kai wannan waye? Yace wallahi wani saurayi ne cikin samarin Qurayshawan Larabawan garin Makka. Yace to babu wani mutum da ya taba zama ƙarƙashin wannan itaciyar wallahi face annabi ne. Tare suka zo da Maisara, amma Maisara ya kasa zuwa ya zauna a ƙarƙashin itaciyar, manzo Allah ya je zauna. Kuma duk yadda ka kai da jaraba ba kai saka je ka zauna ba. Wallahi ga ta da inuwa, baka isa ba, har yanzu bishin nan baka isa ka je ka zauna a ƙarshen ta ba. Yanzu mutanen ƙasar Sham sun kewaye ta da wani waya, an sa masu gadi. Saboda mutane sun fara zuwa suna ka gane ai annabi ya zauna a ƙarƙashin ta. Eh, ya ce to duk wanda ya zauna a ƙarƙashin wannan itace to annabi ne. Mai sai ya ce haba, biri yayi kama da mutum. A muna taho wannan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan raƙumi da kayan fataucinsa akan wasu raƙuman. Yace sai zama abin mamaki, ana gwalla rana a ranan, ana matuƙar rana, sai zama sai na ga gajimare ya zo iya inda manzo Allah ke tafiya, yana manzo Allah inuwa, din da manzo Allah ya kauce gajimaren sai ya dinga bin sa. Yace ban kula ba, ashe ga nan satan ansa. Da ya dawo ba na Khadija labari cewa fa ga abin da muka yi, kuma da aka dawo ribar da manzo Allah ya kawo mata tunda take ba da kaya akai fatauci ba a taba samun riba irin wannan ribar ba. Taga Allah yayi multiplying ribar saboda albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan da ta ji ta ga riba yayi yawa, ga mai sai ya bata wannan labarin, kawai sai ta ji jini ya ja ta. Ta samu wata ƙawarta, ta ce gaskiya wannan Muhammad ɗin da ya kai min kayana Sham, wallahi ni kawai daga maganan mu da shi da yadda na ga mu'amalarsa da labarin da mai sai ya bani, gaskiya sai nake jin zuciya tana dan gaya mu wani ba ci. Kawai sai ta ce ko dai kin kamu da san shi. Sai ta ce in ma na kamu da san sa ai ban yi kashi ba, ya kai a so shi. Ta ce to yanzu Khadija ya za a yi? Ta ce yanzu dai al'amari yana ke me ke gani? Ta ce ki bar mun komai.
Ciwon mace ne ya mace ne, ai bar mun komai. Tace ni zan gama miki aikin. Tace amma fa karki je ki ce ina son shi fa. Tace ni dai ki bar mun komai. Mace ce ai. A wata riwaya ma ita kira manzo Allah tace ma ya aure ta. Shi yasa malamai suka ce a riwayar da ta nuna cewa ita ce ta samu annabi tace ya Muhammad, uwar ɗakin ka ta aiko ni, ba ta da aikin muka zauna sai yawan maganar ka, to me yasa ba za ka yi aure ba ne? Sai manzo Allah ya ce to ina da buƙatar auren, amma kuma gaskiya a yanzu shirin auren ne tukunna ban shirya ba. Tace ya Muhammad, idan za a ɗauke maka shirin auren gaba ɗaya za ka yi? Manzo Allah ya ce me zai hana? Tace kuma ya Muhammad, idan za ka samu mace mai daraja, mai karamci, mai ɗaukaka, mai sharaf, mai dukiya, mai kaza, za ka aure ta? Manzo Allah ya ce me zai hana? Tace ya Muhammad, yanzu inda a ce misali, inda a ce zai Nana Khadija za ta aure ka, za ka yi dai? Manzo Allah ya ce me zai hana? Tace to ni ma kuma ka bar min aikin nan. Tace ya Muhammad, ka bar min aikin nan. Tace Khadija an gama. To annabi shine na Khadija ta kira mata ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace tana so ya aure ta. Manzo Allah ya ce babu komai, zai aure ta. Manzo Allah yana da karamci. Manzo Allah ya aure ta. Kaji fa shine sanadin auren, Allah ya kawo albarka. Sannan duk darajar mace, duk arzikinta, duk dukiyarta, abinda musulunci ya ce ta duba wajen aurenta shine ba ƙwarya ta ba ƙwarya ba, ta samu wanda zai zama mijinta mai albarka a rayuwarsa ta aure, ba wai sai dan mai kuɗi dan uwanta ba. Kaga yanzu ai bismillah, yanzu kaga ai mai kuɗi sai yar mai kuɗi, ko dan mai mulki sai yar mai mulki. Yanzu idan aka ga yar mai kuɗi, mai kuɗin gaske, to dai tana son wani almajiri almajiri irin mun nan, sai ake ganin kai, ke kuma me kai ki ga haka, me haɗa ki da shi? Ai ba ƙwarya zaren ba kalan yadin ba ne, ai ƙwarya ta ba ƙwarya. Abin da mace ake so ta duba shine waye zai riƙe ta amana, waye zai bata kulawa. Abu na biyar da muke koya a rayuwar na Khadija shine a mace ba a duk macen da ta duba ƙyalƙyalin rayuwar duniya da ƙawa ta ado na duniya za ta yi nadama. Shi yasa Abi Huraira, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi na 1084, yana Ibn Majah ma hadisi na 1997 da 67 kai. Annabi ya ce idza khataba ilaykum man tardaina dinahu wa khuluquhu fazawiju. Annabi ya ce ya ku mata, idan namiji ya zo neman auren ku, abin da kawai za ku duba criteria biyu ne: dinahu, mabocin addini ne, wa khuluquhu, yana da halayen ƙwarai. Manzo Allah ya ce kawai ku iyaye ku bashi auren yayanku mata. Annabi ya ce illa taf'aluhu, idan ba za ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, za a samu fitina mai girma a ban ƙasa da barna babba. Fitina za ta afku da fasadi mai girma a ban ƙasa. Idan yaro ta ce ga wani talaka take so, babanta sai ya ce ke za ki kawo min talaka gidana? Ina banna su, banna su, banna su. In ba a ba su ya aure, za su je gefe suna zina. Sannan ana so mace zama ikhtiyaru zawjuha, zaɓen mijinta ya zama ala asasu taqwa, ya zama mutum ne mai kiyaye dokokin Allah. Kaga a lokacin da manzo Allah bai zama annabi ba, amma yadda ta ga manzo Allah ya riƙe mata amanar dukiyarta, ya kai ya dawo. Ana so mace zaman to ta samu miji mai amana, mai halayen ƙwarai, shine abin da ake so. Shi yasa Allah cikin suratul Baqara aya ta 221 Allah ya ce wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum. Bawa musulmi ya fi alkhairi sama da mushriki da ko da a ce ya burge ku. Sannan zama zaujatu saliha, ka samu mace kai ma ta ƙwarai ka aura, yana zamantowa sanadiyan kai ma ka samu rahama. Annabi ya aura na Khadija mace ta ƙwarai, annabi sai ya samu taimako a ɓangaren da'awarsa. Hadisi ya daba cikin Abi Dawud, hadisi na 1308, yana Nisa'i ma hadisi na 1611, yana Ibn Majah hadisi na 1336. Manzo Allah yake cewa Allah ya ji kan namijin da ya tashi da daddare sai ya tashi matarsa suka yi sallah raka'a biyu, idan ta ki tashi yayyafa mata ruwa a fuskar ta sai ta farka. Manzo Allah yake cewa Allah ya ji kan wannan namijin, Allah ya masa rahama. Allah ya yi rahama ga matar da ta tashi mijinta da daddare su yi nafila, idan ya ki tashi ta yayyafa masa ruwa a fuska, idan ya tashi suka yi sallah, to ita wannan mata ita ma Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Idan ba mata ta ƙwarai ba, waye za ta tashi ku yi qiyamul layl? In ba mijin waye zai tashi matar su yi qiyamul layl? A sannan akwai riwayar Abu Dawud hadisi na 1309, ina Ibn Majah hadisi na 1335 daga Abi Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, dukan su biyu sun rawaito. Manzo Allah ya ce idan namiji ya farka da daddare ya tashi matarsa, ko mata ta farka da daddare ta tashi mijin da suka yi nafila raka'a biyu, Allah mai sarki zai sa a rubuta cikin wadhakirin Allah kathiran wazakirat, cikin masu ambatan Allah da yawa maza, masu ambatan Allah da yawa mata. Mace ta ƙwarai takan kai ka zuwa ga alkhairi.
Az-Zuhri da Qatada da Musa ibn Uqba da Ibn Ishaq da Al-Waqidi a cikin Sira da Sa'ad ibn Yahya sun rawaito cewa farkon wanda suka fara imani da Allah da manzo suna na Khadija da Abubakar Siddiq da Ali bin Abi Talib. Da haka Nana Khadija tana da alkhairai masu ɗimbin yawa, Allah ne kaɗai ya san adadin su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسمنا من خشيتك ما تهول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مسنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك الراحمين. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله.